Ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin fatawa a cikin wannan rana mai albarka, ranar Talata, wato 20 ga watan 6, hijiran ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1440, wanda ke daidai da 26 shi kuma ga watan 2, miladiya 2019. To, akwai tambaya da ɗan uwa yayi, na ɗan fara bayani a kanta, kuma wasu tambayoyi suka shishigo. Kasancewa cewa kwananniya ce, sai na ɗan rakaza ga wancan da suka shigo daga baya ɗin. Sannan kuma akwai alkawari da na yi wa Malam Ibrahim da ya bugo daga Najeriya shi ma akan wani taimako na magani. Ina ga da wannan abubuwan guda biyu zan fara insha Allahu ta'ala. Abu na farko din shine tambayar dan uwa da yake magana kan, wato yana da wani dan uwa mai hali wanda ya kamata a ce dan uwan nashi yana taimaka mashi gwargwadon abin da hali ya. To shi kuma dan uwan kowane lokaci sai ya ce idan yana da damuwa ko yana da matsala ya yi magana, ya yi magana mana sai ya bashi. Shi kuma yana ganin cewa wato bai kamata ba a ce sai ya yi magana ya bashi, saboda koyi da waɗansu maganganu da manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya yi ɗin. Ya ce koko ba laifi ɗin ya maganta. Na fara yin bayani cewa dama abin da manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya faɗa game da roƙo ko tambayar wani wata buƙata, wato shine in ba a kan lalura ba. Wa in kana koda a kan laluran ne, manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya nuna idan mutum zai kame ya cije ya zama bai riƙa roƙon wani buƙata ba, kuma wani kowane ne. Wato kamar yadda shi Auf bin Malik ya ce wata rana muna zaune wajen manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi, mu tara ko mu takwas. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ala tubayi'una rasulallah? Muka ce baya ana ka ya rasulallah. Qala ala tubayi'una rasulallah? Muka ce baya ana ka ya rasulallah. Ya ta faɗin wannan har sau uku, ba za ku yi annabin Allah mubaya'a ba, ba za ku yi annabin Allah mubaya'a ba. Muka ce annaba kan mun maka mubaya'a. To da muka fahimci cewa wani abu ne yake so ya faɗa, sai muka ce alama nubayi'uka ya rasulallah, to akan mene ne za mu yi maka mubaya'a? Shine manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ambaci shika-shikan musulunci guda biyar wanda ya saba yi ma wato mutane shimfiɗan musulunci da su. Sai ya sassabta muryar shi kuma ya ce wa Allah tas'alun nasa shay'an, kuma ku yi mani baya akan cewa ba za ku tambayi wani mutum wani abu ba ko me. Wato kenan ku yi mani mubaya'a, ku haɗa mubaya'a taku da wato ku yi mani alkawarin ba za ku tambayi wani wani abu ba kowane ne. Annabi sai sassabta murya. Malamai suka ce ma'anar sassabta muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan shine wato wani abu ne mai nauyi wanda ba kowa ke iya shi ba. Akwai Thauban bin Juhudr al-Yamani, ɗaya daga cikin masu yi wa manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi wato hidima. Wannan wato Thauban ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mutane ya ce wa zai lamunce mani Wa zai lamunce mani wani abu ɗaya ne kawai in lamunce mashi shiga aljanna? Ya tambaya, ina cewa ni ya annabin Allah. Yana cewa zauna baka iyawa. Har dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaza kuwata ga cewa lalle ni din ina son haka. Annabi ya ce to ka lamunce man cewa ba za ka tambayi wani wani abu ba iya rayuwarka, kar ka roƙi wani wata buƙata ko mene ne kuma ko wane ne, sai mu haɗe da kai cikin aljanna, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa maka arziki. Wannan hadisin irin shi komi da komi Abu Zar al-Ghifari ya ruwaito shi, ruwayar Bukhari, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya yi musu umarni, su wata jama'a ne su ma da ya ambata ba su wuce su tara ba ko su takwas. Annabi ya ce musu lallai ina son ku riƙe mani wani alƙawari, ku haɗa da shi a cikin mubayo'o'in mubaya, wato mubaya ku da kuka yi mani, cewa ba za ku roƙi wani wani abu ba sai Allah. Shi kau Allah subhanahu wa ta'ala in kun riƙe alƙawarin sai ya yi muku wadata irin wace lallai ba za ku buƙaci zuwa wajen wani ba ku tambaye shi wani abu. Wato shi Auf bin Malik ya ce wallahi na ga mutanen da muka riƙe alƙawari da su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani daga cikinsu sai bulalar shi ta faɗi a kan doki, ba zai iya ce ma wani miƙo man wannan bulalar ba, sai dai ya diro ya ɗauki bulalar shi. Ɗayansu sai ya tafi gidan shi, ba zai iya ce ma wato matarsa ba miƙo man abincin nan, sai dai ya je miƙo, don gudun kada ya zama ya karya alƙawarin manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Kun ga akwai Jarir bin Jarir al-Bajali, wato Jarir bin Abdullahi al-Bajali ya ce daga cikin mubaya'a da na yi wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shine kada in roƙi wani wani abu. Kun ga an samu magana mutawatira ga ta nan da yawa da yawa da yawa. Don haka ina gani Malam Isa wannan maganan cewa ɗan uwanka ya ce sai ka riƙa gaya masa buƙata, mamadin haka nan in dai zai yiwu kawai ka kau da kai da gare shi, abinda Allah Maɗaukakin sarki yasa yake da ikon baka ya baka, wanda kun bai baka ba ka huskanci mahalicinka da roƙo. In wata buƙata ta taso maka ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, wanda duk ya kame Allah zai kamar da shi. Aliyu dan Abi Talib Allah ya ƙara masa yadda yana cewa wato istagan amman shi ita ta kun nazirahu, ka wadatu daga wanda duk ka so ka wadatu daga gare shi sai ka zamo tamkashi. Ya ce wato wabzil ila man shi ita takun amirahu, ka ba da wato taimako da gudunmuwa da agaji ga duk wanda haga ya kamata kai masa haka, za ka zamo kai ne shugaban shi. Sai ya ce wahtaj ila man shi ita takun asirahu, kuma in ka so kai ta kai bukatunka zuwa ga wanda kake ganin ya kamata ka kai, amma ƙarshen ta ka zamo kamemmen shi. Ai ma'ana wato sai baki ya ci ido ke jin kunya. Mafi yawa wato aladul uliya khairun min aladul sufla, hannun da take bayarwa, hannun da ke bayarwa a kullum tafi daraja da kwarjini da haiba akan hannun da ke amsa. Wannan magana manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare ta shi ya faɗa ma Hakim bin Hizam. Hakim bin Hizam babban sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba Quraishi ne, ba ƙarshe ba Hashime ne, dan jinin su Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya daga cikin sahabbai da suke da wata miza ta musamman wace an ce duk abin da ya taɓa badawa na kyauta na taimako a zamanin jahiliya sai da ya ba da shi a zamanin musulunci. Ya yi shekara 60, ya yi shekara 60 a cikin jahiliya, ya kuma yi shekara 60 a cikin musulunci. Shi ne mutum ɗaya daga cikin sahabbai da ake ambata cewa mahaifiyar shi ta haife shi a cikin Ƙaba, ta za a haife shi saboda isa da kuma matsayin da yake da shi ko matsayin da iyayen shi suke da shi, ana nema mashi albarka aka tura mahaifiyar shi ta je a Ƙaba ta haife shi. Shi ne ya faɗi wani hadisi ya ce ya je wajen manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi, ya nemi annabi ya bashi cikin wato baitul mali. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗibi wani abu mamako mai yawa ya bashi. Ya ce bayan wani lokaci na dawo na ce annabi ina so ka bani wani abu na dukiya. Annabi ya sake ɗiba wani abu mai yawa ya bashi. Ya sake dawowa a na uku ya ce annabi ina so ka bani. Annabi ya sake ɗiba wani abu ya bashi. Amma daga nan annabi sai ya masa wasiya, ya ce ya Hakim, ya ce ya kai Hakimu, in hadhal mal wato khadrun hulun ko hadratun hulun, Wato wannan dukiyar da kake ganin ta wani abu ne mai kyale-kyale, mai kyawun gani kuma mai daɗi a wajen mallaka. Amma ka sani ga wata formula, yan uwa, a lura da kyau. Ga formula, ya ce man akhadahu bi sakhawatin nafs burika lahu fihi. Wanda duk ya amshi dukiya ya karɓe ta bisa cancantarta da wurinta da muhallinta da kuma zuciya mai yalwa, ba da nihin tarawa ba ko keta, a buƙata ta sa haka, Allah sai ya sa masa albarka a ciki. Wa man akadahu bi ishrafin nafs, wanda ko duk ya riƙa wato neman tara dukiya da wani irin kwaɗan zuciya da nufin tarawa da neman wato hankoran sai an kai wani wato matsayi da ran mutum take mafarki, ya amsa ya je bukatun shi ba su cinye abin ba, ya ɓoye ya sake dawowa, ya ce lam yubarik lahu fihi, ba za a sa masa albarka a ciki ba. Kana kallazi ya'kulu wala yashba, sai ya zamo kamar wannan wanda ke ci bai ƙoshi, kamar mai ci baya ƙoshi. Sai ce aladul uliya khairun min aladul sufla. Ka sani hannun da take ba da fa tafi wacce ake ba. Hakimu dan Hizam ya ce annabi, na yi maka alkawari daga yau ba zan ƙara tambaya wani wani abu ba. An ce Hakimun nan radiyallahu anhu ya rayu cikin fai'i na dukiyar baitul mali. Sayyidina Abubakar ya kira shi ya ce Hakimu, zo ga rabanka. Ya ƙi zuwa ya amsa. Zo ga rabanka. Ya ƙi zuwa ya amsa. Haka ya yi rayuwar shi har ya gama. Zamanin Umar, Umar ɗan Haɗabi, wani lokaci ma sai ya hau mumbari ya ce jama'a, ku shaida cewa dukiyar da ake rabawa a ba kowa tashi, Hakimu ya ƙi karɓar tashi. Wata rana ya kira Hakimu ya ce me yasa nake baka haƙƙinka baka amsa? Ce in na amsa sai in ga kamar na karya alkawarin da na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba zan ƙara roƙon wani wani abu ba, ko waye ko mene ne. To sai na haɗa wannan ni a raina har amsan ma. Kuma ma sakamakon bana amsar, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana arziki da yalwar da ina ganin ma bana buƙatar karɓar wannan. Da haka sau da yawa idan mutum zai yi haƙuri ya kiyayi roƙo, da sai Allah ya mashi arziki min haythu la yahtasib. Ga hadisi can na Ubadah bin Samit, Allah ya ƙara masa yadda, ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr at-tayru taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da za ku riƙa dogara ga Allah yadda ya kamata a dogara gare shi, kamar yadda tsuntsaye suke dogara. Wannan bai gwada cewa mutum kuma ya naɗe hannuwa ba, ya nema, amma neman da ba kaskanci a ciki. Sai ce a tsairu tagdu khimasan, tsuntsu sai ta wayi gari da cikin ta a ɗame, ba komai ciki, tana jin yunwa. Wata ruhu, sai ta tashi ta fita nema, amma ta dawo bitanan, tana ƙoshe. Tsuntsu fa ba ta da sto, tsuntsu bai da gona, tsuntsu bai da shago, tsuntsu ba shi da komai, amma ba inda yake da wata taska da yake aje abinci. Amma dukkan tsuntsaye gari zai waye su tashi cikin yunwa su fita nema, kuma Allah zai ba su abinci, su ma ɗauko wani lokaci su kawo ma 'ya'yansu a gida su ci. Su ma ba su da dubara ko wayan sai sun tara ko sun ɓoye. Annabi ya ce da muna dogara ga Allah irin wannan dogaran, da kaulalle haƙiƙa Allah ya mana arziki irin yadda yake azurta tsuntsaye. Don haka Malam Isa, da za ka kaye ma ɗan uwan nan naka, tun da dai ba halin shi bai ɗauko ya baka har sai ya ji cikinka, ka ƙyale shi kawai, ka fuskanci mahaliccinka. Duk sadda kake da damuwa, to ka jira sallar farilla, in ka gama ta ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala buƙatunka. In ba lokacin sallah ba ne damuwa ta dame ka, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza hammahu amrun faza'a ila salati. Manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi, idan wani abu ya zo ya ɗaukan masa hankali ya dame shi, sai ya wato zabura, ya firgita, ya fada a cikin aikin sallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Saboda haka in wata buƙata ta so maka masa buƙatar mai tsanani, to kawai ina fila, iya alwala, ka yi nafila raka'a biyu, ka roki Allah subhanahu wataala, Allah ka buɗa mani, Allah bawan ka kaskantacce, bawan ka dan bawan ka dan baiwarka, wanda baya da tsumi, baya da dubara, bai da wata hanya, bai san komi ba, bai san kowa ba sai kai ya Allah. Kai ka halicce shi, kuma kai ka san abin da ya dame shi, dukkan bukatun shi suna wajen ka ya Allah, ka tsaya mashi. Allah kai mai wadata bawan nan naka, wadatar da zai gamsu da zuwa wajen wani ya roƙe shi wani abu, ko wane ne ko mene ne. Allah ka tsaya ma bawan nan naka tsayawa ya Allah. Idan baka tsaya mai ba, wajen wa za shi?
Wa zai mashi wani abu wanda ya wuce ka ya Allah? Irin dai wa'annan kalmomi da fadanci a yi ta yin su, ana kai koken abin da ya damu mutum wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya tsaya mashi a kullum. Sahabbai sun kwatanta wannan. Mu'azu dan Jabal ya faɗa cewa yana cikin wanda suka kwatanta umarnin manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi akan ba sa zuwa su tambayi wani abu kowane ne kuma ko menene. Sai gashi Allah ya yi mashi arziki, arzikin da duk abin da zai taso mashi yana da halin da zai iya tunkarar wannan abin ba tare da ya tafi wajen wani ya ce wani ya masa ba. Don haka wato wannan tunani ne mai kyau ƙwaran gaske, mutum ya wadatu da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya raba ya bashi. An tambayi Sayyidina Ali radiyallahu anhu game da cewa menene taqwa, menene taqwa, tsoron Allah menene? Sai ce alkhawfu min aljalili, jin tsoron Allah shine taqwa. Sai ya ce me? Wato wal qana'atu bil qalili, da kuma wato wadatuwa da abu dan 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 kadan, abin da Allah ya raba ya baka wadatu da shi. Duk zuciyar da bata da wadata da kadan, in ma mai yawan ta samu wallahi ba za ta wadata ba. Kuma daga nan ciwon kwaɗai zai kama mutum, irin wannan wanda manzon Allah ya ce law kana labina adam wadiyan min dhahabin labtaga ma'ahuma gairahuma. Irin wa'annan da zai zamo ba abin da zai cika kirjinsu, wala yamla'u fahu ko wala yamla'u sadrahu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, ina wuni? An wuni lafiya.
Da za a ba shi kwazazzabe biyu, kwazazzabe biyu irin wurin magina ƙasa inda ake gina ƙasa ana abin nan, a ba shi kwazazzabe biyu.
Abin da tambaya gare ni da Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, ina wuni?
Lafiya lau malama Fatima, ya gida?
An wuni lafiya. Lafiya lau.
Lafiya alhamdulillah.
Tambaya gare ni.
Na'am, ina jinki.
Tsaka ce ta faɗa cikin abin ga masara.
Me ya fada cikin masara?
Eh to sai tsakaka.
O tsaka, eh.
Eh, sai ta kwana ciki. Yanzu da safe da muka tashi sai muka gani ta a ciki.
Na'am, cikin masara.
Eh to eh.
Na'am.
Da muka gane ta sai to muka ce ya za mu da masara, muna iya mu yi aiki da ita, a wanke a yi aiki da ita ko?
Masara an sulhe ta, an gyara ta, an ɗanya ce? An jiƙa.
Eh, an surhe ta, an gyara ta duka, an wanke. Sai aka jiƙa ta ta jiƙa kwa.
To malam, to malama Fatima, mun tattauna wannan insha Allah, na yi miki bayani yanzu nan insha Allah.
Aha, to mun gode, Allah ya saka da alheri.
To ma da Allah, amin ya Allah.
Allah ya biya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Saboda haka wato waccan sifa da manzon Allah ya ba dan adam, cewa dan adam shi ba abin da ke isa ƙirji ne sai ƙasa, to sifa ce irin wadda Sayyidina Ali ya faɗa cewa wato mutum ne ya zamo baya ƙoshi daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da shi ɗan ƙanƙani, don haka zai zamo kawai hauma hauma kawai yake. Faƙaruhu ala nasbi ainihi, wato talaucin zuciyar shi an sa shi tsakanin idan shi, ba abin da yake gani sai talaucin. Kai fa mai hange zaka hange shi kamar duka kenan, kamar ya wadata, amma zuciyar shi wahala take, rayuwar shi tana wato shauƙaƙa a cikin magana cewa bashi da bashi da, nema yake nema yake, ina za ka nema, ina ka fito nema, me kake nema, me ko nema nema nema, haka za a tafi. Don haka lalle mu mai da hankali mu nemi taimakon Allah ya ba mu wato ginin nafs. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, ina jin ka, ina tare da kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina jin ka.
Malam Danjuma.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, baka ji na ne? Ina jin ka.
Yawa, ina jin kamalan Danjuma. A wayar ta tsinke. Tambayar malama Fatima daga jamhuriyar Nijar tana cewa wato an surfa masara, an jika, an aje, sai tsaka ta fada a ciki kuma ta kwana. Da gari ya waye to sai ga tsakar kuma an gani a cikin wannan gari. To abin da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da suka misali akan shi, wato shine kamar mai, kamar ruwa, kamar waɗansu abubuwa. Aka ba da misali kamar idan ana da mai, mai ya zama man daskararre ne, Daskararre ne sai tsaka ko kuma wato bera suka fada cikin man daskararre. In dai a daskare yake, yana yiwa a cire iya inda wannan tsakar ta fada, a cire ta da inda jikinta ya taba gaba ɗaya a cire shi, kuma ana da natsuwa cewa wato iya nan ta shiga, a cire a zubar a yi amfani da sauran. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na wuni malam.
Barka dai ne Malam Suleiman.
Eh, ina jin ka.
Na bismillah.
Ya gaji?
Alhamdulillah.
Muna da tambaya ne.
Na'am, ina ji Malam Suleiman.
Nace muna da tambaya ne.
Na'am, ina jin ka.
To ga ta za ka yi tambaya, matana ne.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya na malam shi.
Na'am.
Mutum ne ni kullum na kasance cikin dinga jin zuciyata tana ayyana min kafirci haka.
Na'am.
Zuciyata.
To ba
Kullum sai in dinga jin tana ayyana min kafirci haka. Na ce to bari in tambaya ko akwai addu'an da za a bani ko me hukunci na, ban sani ba kullum.
Zuciyarki tana ayyana maki sake-sake haka?
Eh, na kafirci kafirci ba.
Na sabo haka, kaman waɗansu maganganu kamar zagin mahalicci ko zagin annabi?
Eh.
Eh.
Iri ɗaya sa kamar yadda ka faɗa.
Eh.
Kuma malam ba na so wallahi, ina yin azumi, ina yin su sallah, su karatu domin abun ya fita a raina. To ina sai ya zo, balantana ina zaune shiru ni kaɗai. Haka zai ta zuwa, ya ta zuwa, ya ta zuwa.
To insha Allah zan yi maki bayani insha Allah. Ina fata Allah ya amfane ki da bayanin, kuma zan gaya miki addu'a insha Allah.
To amin.
Insha Allah. Saboda haka in ruwa ne tun da shi ko kuma mai ne misali a narke yake, ko kuma ruwa ga yana a narke, bera ko kuma wato tsaka suka fada ciki, wannan ruwa ba a amfani da shi, wannan man ba a amfani da shi. To da kika ce masara misali, masara tsaka ta fada ciki, shin ana iya fahimtar ta shiga ta yi jaula a cikin masaran nan, ta yi yawo, ta yi yawo, ta mirgina, ko dai wuri ɗaya ta tsaya? In an tabbatar da cewa iya gurbin da ta tsaya nan take, a kwashe wurin da gurbin a yi amfani da sauran masaran za a iya. In kun ba a tabbatar ba, kar a yi amfani da wannan masaran, domin tsaka wato mummuna halitta ce. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya yi umarni a cikin hadisi ruwayar Bukhari, hadisi ingantacce, cewa wato duk wanda ya ga tsaka a cikin musulmi ya sa abun bugu ya buge ta bugu ɗaya, in ya buge ta bugu ɗaya zai samu lada 100, saboda mummunan alkaba'inta. Wato abin da dai hadisin yake karantarwa shine mutane su yaƙi tsaka a cikin gidaddajinsu, mutane su yaƙi tsaka a cikin gidaddajinsu, saboda tana da guba mai tsanani. Na san wani abu ya taɓa faruwa wato a Katsina wani lokaci, wato inda tsaka ta faɗa cikin butar shayi. Matan mai gidan bar san cewa tsaka ta faɗa cikin butar shayi ba, ta dafa ruwan zafi, mijinta ma'abocin shan shayi ne, ta zuba ruwan zafin da tsakar a ciki, ta saka Lipton, ta yi komai, ba ta sani ba. Mai gidanta ya dawo anguwa, yana zama yara suka zagaye shi, yara wajen su huɗu, ya zuba musu shayin shi ma ya sha. Daga bayan kammala sallar isha'i ne, kamun a ce ƙarfe 9 zuwa 9 da wani abu, duka sun shiga wani hali. Aka kwasa aka tafi asibiti, kamin ƙarfe 11 dare duka Allah ta'ala ya musu wafati, gaba ɗaya sun rasu. A Katsina wannan fitinar ta faru. Likita ya zo ya auna wannan mutuwa tasu, aka ce ai guba ce. Me ya ci ƙarshe? Aka ce shayi ne ya sha. Aka je aka ɗauko kayan shayin da sauransu, ana buɗe tsaka ce a ciki, an dafa ta da ruwan zafi ta dahu, sun sha. Saboda haka manzon Allah ya karantar da cewa wato ita tsakan nan wato a nisance ta kuma a yaƙe ta a cikin gidaje, saboda ita guba ce. Don haka idan ba a samu abinci ba cikin abin da tsaka ta taɓa, to kawai gaba ɗaya wannan abin a zubar da shi. In ko an samu aminci, abu ne daskararre ko iya wuri kaza ta faɗa, kuma abin nan na da yawa, sai a yi ƙoƙarin cire iya inda ta faɗa ana da tabbaci, a cire wurin, a cire duk inda jikinta ya taɓa. In ko ba a samu damar yin wannan ba, to a haƙura da wannan masarar gaba ɗaya, ya za a samu natsuwa. Tsaka tana da fitintunu masu yawa, tana da abubuwa wanda yake wato in ta taɓa wani wuri ko kuma ruwanta ko wani daga cikin sashen jikinta ya taɓa wani wuri inda aka samu ciwo ko yanka ko abin nan, ba a warkewa, sai a yi ta fama, sai a yi ta fama ya ƙi warkewa wurin. Hakanan tana haddasa ciwo ta irin na asma, tana haddasa ciwo ta irin na Wato irin na bugawar zuciya a mutu, irin wato abi heart attack, nan da nan mutum ya haɗiye rai ya mutu. Tana da matsaloli ƙwarar gaske tsaka. Allah ta'ala ya kare mu daga dukkan sharruka ma zahara minha ma batan. Ana nuna mana lokaci ya yi intisafi. Insha Allah ta'ala bari mu tafi hutun rabin lokacin, muka dawo sai mu ɗora. Wasu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Kishin ƙasarka yana nuna wayewarka.
Shi zai sa ka yi ruwa da tsaki wajen ci gabanta a kowane fanni.
Shi zai sa ka darje ka zaɓi gwaninka.
In zaɓi gwanina.
In zaɓi gwanina. Bambancin ra'ayi na siyasa ba sai sa ka rusa ƙasarka ba.
Ba zai sa ka rusa ƙasarka ba.
Domin siyasa ba gaba ba ce.
Masu iya magana kan ce ra'ayi riga.
Kowa da irin tasa.
In yi nawa.
In yi nawa.
Ki yi naki.
Faɗuwa a zaɓe
baya nufin tashin hankali. Mu haɗa hannu da hannu.
Allah karmi siyasa da gaba, don Allah karmi siyasa da gaba. Roƙon da zanai ga duk 'yan siyasa ku ta
domin ci gaban ƙasarmu.
Gaba, don Allah karmi siyasa da gaba.
Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Afirka TV3 zuwa ga al'umman Najeriya. Kyakkyawan hoto. Taɓo ɓangarori daban-daban na rayuwa, ƙayatarwa, yaɗuwa, tasiri, yawan masu kallo, yaɗuwa sosai. Duk a Afirka TV3. Yin talla a wajenmu yana nufin yaɗuwa sosai. Yin talla wajenmu yana nufin yawan yaɗuwa. Domin ɗaukan nauyin shirye-shirye da tallace-tallace, ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Bari in buɗe wannan karkaran rabin lokaci da in Allah ya sa Malam Ibrahim jiya da ya mani tambaya game da sha'anin rauni na kasancewar wato kasancewar namiji namiji ya zama yana da rauni ta fuskar wato biyan bukatun iyalan shi. Yayiwar tambaya da na karɓa mashi, sannan kuma ya tambaye ni cewa in na san wani abu game da hakan da Allah in yi masa agaji da wannan. Nace insha Allah ta'ala zan yi masa bayani gwargwadon hali yau din akan wannan lalurar. Amma kuma bayan na masa wannan, sai kuma wato wasu abubuwa suka dan zazzo mani a rai na tambayoyi da ya kamata a ce lallai hakika na tambaye shi, kila in bashi magani Magami kan matsalan nan, walhali kuma zai zamo lallai abin ba matsala ɗaya take haddasa haka ba, matsaloli ne sun kasu sun yi rassa kusan wato matsaloli ne guda 2 zuwa 3, 2 zuwa 3 nan kuma sun kuma rabu zuwa 5 ko 6. Don haka sai ya zama ina da buƙatar da Allah Malam Ibrahim in yana ji na ya bugo wayar shi a control, da Allah in ya bugo ya ba su lambar wayar shi, in Allah ya so ya yarda gobe zan kira shi sai in masa tambayoyi akan wannan damuwa tashi, sa'annan kuma in ba shi shawarwari da duk abin da ya kamata na maganin ko ma yaya ne. Insha Allah ta'ala gobe din sai mu haɗu ta wayan. Ya kira control da Allah ya ba su lambar shi. Na nemi control su bani lambar, suka ce ai da yake landline ne, an kira lambar ba bayyana take ba. Ta haka Allah ya kira ya bada. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Salisu.
Eh, ina jiran malam.
Na Malam Salisu.
Daga Najeriya, Zamfara ba?
Na Malam Salisu, ina jinka Malam Salisu.
Malam nake so in waya da shi.
Na'am.
Malam nake so a haɗa ni da shi malam.
A fatawa?
A fatawa Malam Salisu? In a fatawa ne dai da mai fatawa kake magana Malam Salisu, tambaya ina jinka. To, a tambaya iyalan Malam Sulaiman daga jamhuriyar Nijar tana magana cewa wato takan ji waɗansu miyagun tunane-tunane da waɗansu miyagun saƙe-saƙe a cikin zuciyarta wanda ba ta so, kuma ba ita take wato janyo wannan miyagun tunane-tunanen ba, balma tana ta ƙoƙarin turewa, amma sai abin ya tarin jaya ta yana wato zo mata. Wani daga cikin sahabbai ya iske manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi da wannan damuwa komi da komi. Ya ce, ya annabin Allah, ina jin wani mummunan tunani a cikin zuciyata. Wannan tunanin sai in ji da in faɗe shi ma gara in hau saman ice ko saman dutse in faɗo, ya fi man sauƙi da in furta wannan tunanin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, halama kana jin zagin mahalicinka ne ko zagi na a cikin zuciyarka? Ya ce haka ne annabi, komai da komai, kamar yadda uwa ta faɗa haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, zaka mahdul iman, wannan shine tsantsar ɓargon imani. Mai irin wannan tunanin shine mutumin da muka yadda cewa yana da imani. Ya ce ka sani wato ɓarawo baya shiga gidan da ba komai ciki. Idan ɓarawo ya zo iske gida kango ne, ƙofofi a bubbuɗe, ba makulli, ba komai ciki, ba zai buƙaci shiga ba. Ɓarawo ya fi so ya karya ƙofa ya shiga. Don haka zuciyar da shaiɗan ke shiga ciki yana sa saƙe-saƙe, wasu wasin alwala, wasu wasin tsarki, wasu wasi kan samuwa Allah, akwai ma Allah ɗin ko akwai ma annabin ko kaza ko kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan zuciyar da shaiɗan ke shiga ciki ya sa irin wannan tunanin akwai imani cikinta. Don da ba imani cikinta shaiɗan ba zai shiga ba. Ma'aiki mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ce da wani mutum zai zo ya ce mana yana da imani, ba za mu gaskata shi ba, tunda ya za a yi magana yana da imani. Amma in ya zo ya ce mana yana wasu wasi, shaidan ya dame shi, yana so ya shiga tsakanin shi da mahalicci, ya ce kaza ya ce kaza, annabi ya ce to sai mu gane cewa tabbas wannan zuciya akwai imani a ciki. Don da babu imani a ciki, da ba abin da shaidan zai yi a ciki, ba abin da shaidan zai yi a cikin wannan zuciyar. Don haka da shaidan ya san irin ladar da mai irin wannan tunani da yake saka mashi yake samu, da ya yi hasada ma ya basa wannan tunanin. Mahalicci ya san cewa bayan shi suna girmama shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani bayan shi cikin 'ya'yan Adam, musamman wanda suka damu da sallah, suka damu da azumi, suke samun damuwa idan sun ji mummunan tunani akan Allah ko manzo ko addini. To ai shi shaidan baya samun wannan damuwa, balma shine wanda aka ruwaito daga cikin halittun Allah yana yi ma Allah rashin kunya, har yana nuna Allah da yatsa yana cewa a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, yana yi ma Allah subhanahu wa ta'ala rashin kunya, yana ma Allah wato abubuwa na rashin cancanta. Da haka yar uwa, karki damu ko kaɗan. Allah subhanahu wa ta'ala ya san kina girmama shi, Allah ya san kina son shi, Allah ya san cewa kina nisanta abin da zaki saɓe shi da shi. Illa dai shaidan ne yake kutsowa ya saka irin wannan tunani da ƙarfi da yaji. Duk lokacin da mutum ya zamo ya samu damuwa irin wannan, ya kasafin ƙarfin zuciyar shi ya ture irin wannan tunani, abin ya zamo wato kamar wani nau'i ne na ciwo. Da haka tun da ciwo ne, baki da laifi wajen Allah ko kaɗan, balma lada kike samu saboda kina wata ibada wacce take duk sanda tunanin ya kutso zaki jikin shiga damuwa. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, ina wuni?
Lafiya lau, barka da dare.
Yawa, sannu malam, tambayar da nake yi shine.
Na'am Malam Salisu.
Wai kamar mutum ne yana biɗar mata haka, an zo an kai ƙarshen magana an yi komi.
Eh.
Dan muna yi magana da wani ne, sai na ce mai, na bashi magana cewa bai halatta ba ko taɓa hannun ta yi.
Eh.
Shi kuma ya ce a'a, wannan ba illa ba ce. To shine muke tambaya a kai. Sannan na biyu shine ni a hukuncin macen da za ta zo ta yi maliji ko wani abu haka, ta yi masu ko ta gaggaya ma magana, alhali kuma kai a da gaskiya ka ko matar ka ce. Muna so a bamu abin ga akan shi.
To insha Allah. To ita wannan matar da mutum ke nema, to saboda haka wato kenan ibada ce, kenan ciwo ne.
Da haka babu wata damuwa idan wani tunani ya zo maki a cikin zuciyarki akan mahalicci, to ga kalmomin da ya kamata ki amfani da su. Wato magana buɗaɗɗiya shine kalmar tauhidi, kowace iri tana bakanta cikin shaidan, kamar kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko kalmar Allahu Allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an, ko kalman ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko kalmar la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Duk wata kalma ta tauhidi sadda shaidan ya yunkuro ya sa mutum wani juyayyen tunani game da mahaliccin shi ko game da annabi, to sai mutum ya yi raddin wannan abin da shaidan ya kawo ya saka a cikin zuciyar shi da tauhidi mai ƙarfi, abin na bakanta mai ciki. Da haka yar uwa, ina baki shawara, kullum kika yi sallah asuba ki yi ƙoƙari a nan inda kika gama ki azkar ɗinki, sannan ki yi wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wato guda 10 ko guda 100. Ki yi hasbunallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkalna wa huwa rabbul arshil azim guda 7. Ki yi bismillahi alladhi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim guda 3. Wannan ya zamo sallar asuba ne da sallar magariba. Sannan duk sadda tunanin ya zo maki irin wannan, ki raddin tunanin, aiki mai da tunanin da kalmomi irin na tauhidi masu ƙarfi makamantan wannan, in Allah ya da khairan. Sannan baki sabo ba a wajen Allah, baki da laifi a wajen Allah, ki yi bakin ƙoƙarin ki tura wannan tunanin insha Allah ta'ala. In ya turu fa ni'ima, in bai turu ba to kina samun lada ne sakamakon faruwa abinda ba kya so. Allah ya san ba kya so, shi Allah shi ya san abin da ke cikin zuciyar bayi. Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Ko ku faɗi abin da ke cikin ranku ko kar ku faɗi, Allah ya san abin da ke cikin rai. Don haka wato ba zai kama ki da wannan abin ba. Shaiɗan ne yake rashin kunya shi, shaiɗan ne yake shirmen shi, shaiɗan ne yake haukan shi, yana ganin kamar zai iya durmiyar da ke da wannan. Insha Allah ba zai durmiyar da ke da wannan ba, sai dai ki ƙara samun girman lada a wajen Allah subhanahu wata'ala akan haka. Da haka ki tsare wannan addu'o'in. Duk sanda kika ji wani abu ya zo zai murɗe tauhidin ki, ki ce Allahu Allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an, Allahu Allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an. Ko wannan ko duk wata kalmar tauhidi da kika iya ki ɗauka, ki jingimi maki da shaidan da wannan, sai ki raddin shi. Madaukakin sarki Allah ya samu dace. To dan uwa malam Salisu suna magana kan mutum na neman auren mace kuma an kai ƙarshe. To ban san dai kila ko yadda yanayin kai ƙarshen yake ba. In dai irin kai ƙarshe ne na yana neman ya nemi izini wajen iyayenta cewa yana son ƴarsu, sun ce je ya maganta da ita, ya je ya maganta, sun fahimci juna, ya tura magabatan shi, an je an sa sadaki, ya biya sadaki, an yi siga, an yi komai, an je an ɗaura aure, bata tare ba ne ba gidansu, ya nemi ya taɓa hannunta ko ya taɓa jikinta, ta ce a'a ba za a yi haka ba, to ba ta da gaskiya. In dai an ɗaura aure, ya biya sadaki, an yi siga, magabatan shi sun je, magabatan sun samu magabatanta, an yi magana, komai an gama, an ɗaura aure, ta tare gidan ne ba ta tare ba, ya nemi ya taɓa hannunta ko ya taɓa jikinta, ce ba ta yadda ba, to bai kamata ba, bai kamata ba, matarsa ce. Amma in dai dan ya tura magabatan shi, an je an yi magana, an nemi a biya sadaki, ya biya, an yi bai ko tsakaninsu, an ce an bashi, amma ba a ɗaura aure ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
Na man sa su ka dawo, za ka yi ƙarin bayani kenan.
Eh, za mu yi ƙarin bayani. Malam ya fahimta akan maganar da nake wannan matan mutum ce. Take gaggaya mai magana akan su, to menene hukuncin?
Eh, to dama ba wannan tambayar ma nake buƙatar ƙarin bayani ba. Wannan tambaya ce akan maganar mutumin da wato yake neman mata aure, aka kai ga wata matsaya. To matsayin nan ma dama ba matsaya ba ce ba ta an ɗaura aure, an yi siga, an biya sadaki, an yi komai, tarewarta kawai ya rage. To bai kamata ba ya nemi wani abu wajenta. Wannan matar har yanzu ba ta kai ga zama cikakkiyar matar shi ba, ba ta kai ga zama ba, sai an ɗaura aure.
A cikin ɗaura auren nan akwai maganar sadaki, akwai maganar siga, akwai maganar shaidu, sannan ta zama cikakkiyar matar shi. In ta zama cikakkiyar matar shi, tarewa ne ba ta yi ba, to wannan babu laifi akan haka. Amma muddin akwai wato wani abin da ya rage a cikin sha'anin hanyar ɗaurin auren nan, to bai kamata ba a yi irin wannan gaggawar, bai kamata ba, bai kamata ba. Tunda ai ana wani mataki ne da kila ma tana iya wani juyin ma a ce kila an fasa. In ko an kai wani mataki da in ma an fasa sai dai in saki za a yi, to ta tabbata matar shi. Amma in dai ba ta kai wani mataki da lalle kam a ce wato matarsa bace ba, to baya kamata ya nemi taɓa hannunta ko ya nemi taɓa jikinta wal hali ba ɗaura musu aure da ita ba. Sannan ya ce wato misali mutum na auren mata, matan nan ya zama ba ta jin nauyin ta tsaya gaban shi ta gaggaya mashi maganganu, ta faɗi abin da ya mata daɗi, to lallai haƙiƙa wannan mata ba ta neman rahama ga kanta, ba ta neman gamawa lafiya. Akwai gwaggon manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi, tana ta yawan saɓani da mijinta, ta kawo wannan koke wajen annabi ya daidaita musu wannan, ta kawo wannan ya daidaita musu wannan. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai mata ziyara, ya ce ina labarin halin zaman ku, me ake ciki? Ta ce annabi ai zama ne dai yana nan kawai, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai, abinda mutum yake iyawa ya yi, wanda baya iya. Annabi ya ce tsaya nan, tsaya nan, tsaya nan. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Miji ba abin wasa ba ne ba. Magana aure ta fi haka. Ki ce wai zama ne kawai gashi nan abinda yake iyawa ki, wanda baki iyawa a'a. Zaman aure zama ne na ibada, na biyayya, cikakken biyayya da Allah maɗaukin sarki ya wajabta mace ta yi mijinta. Daga ciki akwai kare dukkan mutuncin shi, akwai girmamawa gare shi ta wajen kallo da magana da mu'amala, akwai girmama iyayen shi da 'yan uwan shi, akwai duk abin da ya shafi magana kyautata mashi. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza tazawwaja al-mar'u faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqillaha fi nisfil baqi. Idan mace ko namiji suka yi aure sun cika rabin addinin su, sai su ji tsoron Allah a cikin ragowar rabin. Diba a ce azumi, sallah, zakka, hajji, maƙauta, biyayya ga iyaye da sauran duk ma'amalolin duniya a ba su rabi, aure a ba shi rabi. Ai ko sha'anin aure abu ne babba. Alƙur'ani ya tabbata mana ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi ma hafizallah. Wannan mata su aka siffata salihat, qanitat, hafizat. Maza su ne jagorori akan mata. Allah ya fifita al'amarin maza bisa matansu saboda mi? Saboda mashi'a ta Allah. Ya kawo wasu 'yan dalilai wanda hankali zai iya zuwa gare su ya jingina cewa saboda abinda Allah ya ba mazajen na gabata da kuma abinda Allah ya ba su na girma cewa su biya sadaki da dukiyarsu, su ciyar, su shayar, su suturtas, su ɗauki nauyin magani da sauran duk abin da ke bukata ce na mace. Tun an samu mata salihai, mutanen kirki, masu biyayya, masu kamantawa, to wa'annan fa su ne Allah ya jinjina mawa. Don haka ina wannan mata mai iya gaya mijinta maganganu abin da ya mata daɗi za a sa cikin salihatu, qanitatu, hafizatu lil ghaibi ma hafizallahu. Ina shiga cikin wannan sunfin ta zama cikin salihai masu kankantar da kai ga Allah ga mazajensu, masu kiyayewa ga mutuncin mazansu da abin da Allah ya ce a kiyaye din. Ba samu wannan sifar ba, ba ta samu wannan sifar ba, ba ta da shi ko kaɗan. Don haka abu ne mai kyau mace ta san cewa tana zama ne ba zaman jari hujja ba a gidan mijinta, tana zama ne zama irin na ibada, zama irin na neman yadda Allah, zama irin na neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar aure. In ta ɗauka kamfani ta je, in ta ɗauka wurin aiki ta je, in ta ɗauka wajen tara kuɗi ta je, in ta samu mijinta ya bata kuɗi to shi na aure ya yi kyau. Mijinta ba zai ɗauko albashi ba ko ya tafi kasuwa ya dawo ya rage wani abu ya ɗauka ya bata, shi kenan ita wannan aure bai mata ba, wannan wahala banza ne, wannan kaza, wannan kaza, ba a samun komai. Ta yi wato ko oho da abin da ke akwai na lada a cikin gidanta. Manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi cewa kowane irin motsi da mace take yi a ɗakinta Allah lada ke rubuta mata. Kowane irin abu take yi a cikin ɗakinta lada ake rubuta mata. Ta yi sallah, ta yi bacci, ta dafa abinci, ta yi wa yara wanka, ta share gida, duk abin da take a cikin ɗakinta Allah maɗaukin sarki Ya sa mala'iku ba sa ɗauki alƙalaminsu a cikin rubuta mata lada sai fa in ta taka ta fita daga gidan. In ta taka za ta fita, to ko masallaci ta nuha za a bar rubuta lada har sai ta isa masallacin tukuna. Amma zamanta cikin gidanta, ta yi bacci ko ta yi shara ko ta yi wani aikin gida ko ta zauna ta huta ko ta ɗauki alƙur'ani ta karanta ko ta yi istighfari ko ta yi duk abin da za ta yi a cikin gidanta wanda yake na nishaɗin kanta ne ma tukuna. Misali ta ɗan gaji, ta yi wani abu na nishaɗi wanda yake bai shiga babin haramun ba, nishaɗi na halal a cikin gidanta, ba wani lokaci da mala'iku za su daina rubuta mata lada a cikin gidan aurenta. Ashe aure ibada ne ga mace. To ina kima, ina daraja ga macen da kuma ta samu wato ƙarfin zuciyar gaya wa mijinta magana irin wacce ta ga dama, kuma a ce akwai igiyar, kaga ba magana. Wannan wato abu yayi tasgaro, abu yayi tasgaro, an samu matsala, an samu kuskure. Wannan ba ta san kima aure ba, ba ta san daraja aure ba. In ta san daraja aure, ko da mijin nan na ƙasa gare ta ta wajen daraja, darajar gidansu ta fi na gidan, wato darajar gidansu ta fi darajar gidan mijin, ita ta fi mijin abin hannun shi, ita ta fi mijin ilimi, ita ta fi mijin lafiya, ita ta fi mijin kyawun halitta, ita ta fi mijin kaza, ta fi mijin kaza. In duk ta aje wannan ta koma cewa Allah maɗaukakin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, Allah ya fifita maza akan mata da suka aura. Magana ta ƙare. Biye da za ta yi, za ta yi ne don Allah ya ce a yi. Duk in ta aje komai, duk wani wanda ke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to yana son manzon Allah ne don son Allah, saboda Allah ya ce a so manzon Allah din. Duk mai son Ka'aba yana son Ka'aba ne don son Allah. Duk mai son Arfa, duk mai son Muzdalifa, duk mai son Mina, duk mai son waɗansu sha'airun lahi yana son wannan sha'airun lahi ne don Allah din, saboda shi ya ce a so wannan abin kuma a yi ma wannan abin biyayya. Da haka duk matar za ta mijinta tana yi ne saboda Allah ya ce a yi biyayya ga mijin. Tunda dai har aka wayi gari akwai igiya ta aure tsakaninsu guda uku da sunan cewa shine shugabanta, ita ce mai masa biyayya, to kuma magana ta ƙare. Don haka wato ta bi mijin, ta guji hushin shi, ta kamanta abin da Allah ya ce, to wannan fa cikin neman yadda Allah ne. Don haka akwai matsala ga matan da ba su ibadantar da zamantakewa ta aure ba, akwai matsala. Kuma sannan ai annabi ya hane mu, annabi ya ba mu labari, ya ba mu labari, ya ce tun kahul mar'a li arba. Ina ba ku labari mutane, duk aure-auren da mutane suke yi dan abu huɗu ne. Wani yana auren mace wato li jamaliha, dan tana da kyawun halitta. Wani yana auren mace li hasabiha, saboda 'yar gidan wane ne ko 'yar gidan wance, saboda girman gidansu. Wani yana auren mace saboda dukiyarta. Wani kuma yana auren mace saboda addininta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alaika bi dhati dinin. Kai mai karatu ko mai sauraron karatu, kai mai jin magana ta, in ji annabi, kai mai ɗaukar shawara ta, ina umurta ka da ma'abuciya addini. Lalle ka riƙi ma'abuciya addini, ta ribat ya daka, wato lalle kam wato za ka samu biyan buƙatunka da ake samu cikin aure. Kalma ce wannan wacce take wato in an fassara ta tana iya bada ma'ana wato ta zagi ko kuma ta koma bayan ci, hali ma'ana ce ta girmamawa, ta zaburaswa da kuma samun nasara. Akwai irin wannan kalmomi a larabci, a ce thakilat ka ummuk, a ce taribat yadaka, irin wa'annan kalmomin zaka ji in ka ɗauke su ka fasara su to sai kaman wato an zagi mutum ko kuma an koma bayantar da shi, walhali kuma an zaburar da shi ne ko kuma an masa kyakkyawar fata. Annabi ce wanda ya auri mai mace don addinin, to wannan fa ya samu nasara, wannan fa ya samu nasara. To tun farko wani lokaci dan me aka yi auren? In dan addini ne aka yi, insha Allah ba za ta yi haka ba. Da haka mutane su nemi mata don Allah su aura, su nemi mata don addini. In don addini aka yi, insha Allah wa'annan kusakurai ko an same su za su yi sauƙi. Amma in aka yi dan wani abun ba dan addini ba, to komai ma zai iya tasowa. So ina ga insha Allah ta'ala ana nuna mana lokaci yayi, sai kuma mun sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.